Bonsa to Yusuf. Bonsa, bonsa, bonsa.
Kalma guda biyu suna magana kan mutum biyu. Menene so? Menene ƙauna? Menene so? Menene ƙauna? Wanda bayi so yana bani tausayi, wanda bayi so ba shi da ra'ayi. In ya ɗau zafi hewa za ya sa ya yo sanyi. In yana magana shi ne yake sakin layi. An ce so cuta ne, ni ko na ƙaryata. Tunda bai samin ba, ya za a yi na gazgata? Gashi yau na fada kuma ba ni san fita. Farin ciki ta sami, ta sani shakata. Wanda bayin so, bayin so, bayin ƙauna. Wanda bayi ƙauna, bayi ƙauna, bayin so. To ƙauna mecece, menene take sawa? Ko ita mumina ce, ba ta yin cutarwa? Ko kwaso ku karaina da kuke taɓatawa? Ko kwaso ku karaina da kuke taɓatawa? Idan so cuta ne, wai menene magani? Allah baya cuta sai ya yi magani. To yanzu ga cuta ga kuma magani. Idan so cuta ne, ƙauna ce magani. Menene so? Menene ƙauna? Menene so? Menene ƙauna?
Gaskiya ina ganin ya kamata
Tunda na riga kun ga BP na ta yayi normal, ke dai kawai abu ɗaya za ku yi. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali, ki sa zuciyarki, saboda shi irin wannan abu gaskiya.
Ya ta rage tunani, saboda tunani na da matsala da ke ganin sa a rayuwa. Kusan rabi shi ke haifar da wasu abubuwa. In dai mutum yana sa kansa tunani, ƙaramin abu sai zo zame ma. Ta yi haƙuri, ta sa nadama. Ya kamata zuciyarki ta
Hello? Wallahi kin gan mana a asibiti, Halima ce ba lafiya. A'a, ba sai kun zo ba, an ma sallame mu. Yanzu za mu zo, jikin nata yayi sauƙi. To shikenan, kar ku damu.
Ok, to. Ki yi haƙuri, ki nuna mata da Allah ta riƙa kwantar da hankalinta, saboda shi rabin yawan tashin hankali yana jawo wasu affecting ɗin wasu cututtuka da dama. In kana da ƙaramin cuta zai iya yin increasing ya ƙaru. A riƙa kwantar mata da hankali da Allah, ke ma ko a gida haka a riƙa tattausa mata, a riƙa nuna mata da Allah, shine kawai maganin. Na gode, sai ki zan koma ofis.
Bilkisu, wallahi wallahi wannan shine Habib.
Habib kuma?
Kawai ya daina sona ne.
Shi fa wannan sunan shi Yusuf. Kuma fa shi bai taɓa zuwa ƙauye ba matin da yake. Ko ka taɓa zuwa ƙauye ne?
Ni wallahi ban fahimce ki ba, Habibatu. Ban gane maganar da ke ba. Habibu kuma? Wani Habibu?
Habib, me na maka? Na cancanta wannan hukunci daga gare ka? Ka san halin da na shiga kuwa.
Wai me kike nufi ne?
Tana da damuwa ne kawai, ƙyale ta. Mu tafi gida kawai. Dan Allah.
Mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san kina nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fushi ya sauka.
Sai kin tabbata ba shi bane. Yau tun da ba shi bane shi kenan, ki ƙoƙarin ki gane.
Yau fa tusa ta ƙure ku. Ai ba ga mun gaji. Gafara sa. Ya za ku mai da mu sai ka ce yara kamar mu san abu da ake ba. Yaron nan shi ne, an ce shi ne, ka ce ba shi ne.
Wallahi Alhaji, ba abin da nake, ba abin da nake, waya kawai nake amsawa. Alhaji, wallahi ita kanta yarinyar nan har gaban iyayen yaron nan suka je suka tabbatar mata cewa ba yaron nan bane, ba shi bane, wancan ya mutu.
Wallahi idan baka fito kan gaskiya kai ga mana sa Kurmaru ya shaƙe mana kai.
Ha, Alhaji, dan Allah ku ya dan Allah ka ku kashe, dan Allah, dan Allah, dan Allah Alhaji. Ni duk goyon bayan da kuke nema akan wannan zan ba ku. Dan Allah Alhaji.
Idan haka ne kana son haka, kira ta, ai ga waya ta, kana da waya, ka kira ta ji daga bakin ta wannan magana a riƙe.
To. Halima, dan Allah yaron nan mai kama da Habibu ɗin nan ba sai da kuka je har gaban iyaye.
Kai kai kai, ka buɗe munafuci, kashe kashe to kashe ta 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 ka guda ringa maka wannan magana. A gaya mata ta san yadda za ta yi ta lallaɓo shi ta zo da shi. Ka yi da wani.
Za a yi haka.
Wallahi idan ba kawo shi mun gan shi da idon mu ba, wallahi za ka bi shi a can kilo ma ku je.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk abin da kuke buƙata akan wannan maganar ni zan ba ku haɗin kai dan
Za ta zo, za ta zo da shi.
Za ta zo, za ta zo, dan Allah.
Mu ba ka.
To.
Wallahi fa, ko ke fa, yanzu biki fi jin daɗin rayuwarki ba, amma da Habib, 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 kai. Bacci nake ji, barin jin ɗan kishin gida.
Ok, to ni dai ina nan. Am yawa. Dama ina so in tambaye ki, bana ganin Yusuf kwana biyu baya zuwa ne.
To ai ke ce Sila, saboda ke daina zuwa. Amma dai muna waya da shi. Duk lokacin da muka yi waya yana ce mun in gaishe da ke.
Dama ina so idan na gan shi in ce mai ya haƙuri.
Ah, lalle kin samu lafiya. To amma me yasa ranar da muka wuce ta layin gidansu biki ce mu shiga ba?
Ke kuma kawai sai mu kama mai shiga musu cikin gida.
Ke dai har yanzu kina nan da halinki. Bari na je na kwana.
Malam.
Laure?
Malam, malam, wai me yake damun ka? Na lura malam tun bayan tafiya yarinyar nan baka da walwala da farin ciki. Kowa ya tai baka so.
Laure kenan. Yaya za a ce ba ni da walwala da farin ciki? Kin kuma sani fa yarinyar nan ya ce guda ɗaya jini na wadda nake ƙauna. Amma a ce ba na walwala? Haba.
Tunda dai Allah ya sa hankalinta ya kwanta a can ɗin, to ni ina ganin sai ta yi tsamanta a can.
To, malam, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin. To kin gani zan ma fita.
To, malam, abincin fa?
Abincin nan ki bar shi sai na dawo tukuna.
A'a, Yusuf.
Mom.
Wai da ta ba?
Mom. Wallahi mun jikina ne sai an kalli yau gaba ɗaya na rasa me ke damuna.
To. Dama na sa doya a wuta. Kaga in ta dahu sai ka daka min sakwara.
Dakon sakwara fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To ai dakon sakwara naku ne na mata ma. Amma fa zan iya fa. A bani in gani.
To ai shi kenan. Sai ka ce ka samo mana sirika?
Mom, me kika gani ne?
To ni gani na yi kamar ka je kudu ka samo mana sirika.
Haba mu, kudu fa kika ce mu. Haba mu. Ga mata nan a arewa masu kyau masu addini ma. Haba, kudu. Haba mu.
To shikenan. Na ji yanzu kana so ka ce min dai ka samo mana sarka. Domin duk na lura da take-taken ka a gidan nan kwana biyu. Ka samo mana sarka ko?
Wallahi ƙauye ce. Wallahi yanayin, amma matsalar ta cika tsoro ne mu. Akwai ta tsoron mutane.
To ai ka san tsoro ne, Yusuf. Ni na yadda da wannan tsoron da ta yi. Tsoro wajibi ne a wannan zamanin. A'a, ba maganan goyon baya ba ne ba, wannan dai gaskiya ne. Tsoro wajibi.
Amma mun kin san meye matsala? Duk yadda zan yi ta kula ni. Mun ba ta son kula ni. Ba ta son kula ni. Na rasa me yasa. Amma mun gaskiya na san dabaran da zan yi. Zan kira Bilkisu. Zan yi mata ƙaryan ba ni da lafiya. Na san Bilkisu ba za ta zo nan ba tare da ita ba.
Ƙaryan baka da lafiya. To ni ku har in kai ƙaryar rashin lafiya, ni kuma sai na tona maka asiri.
Haba mom. Haba mom, dan Allah mom.
Ai ya zama dole in tona maka asiri. Ka ɗauki cuta kai ƙaryata a rayuwarka har in baka ko canza ba. Ƙaryan dai rashin lafiya sai ko na tona maka asiri.
Haba mom. Ko da yake mom ma jiki.
A haka kace?
Insha Allah zan samu nasara.
To shikenan, ni kuma sai na tona ma asiri in dai baka canza.
In ba haka ba in ta zama a cikin gida ba. Hello? Hello, Bilkisu? Wallahi kin ganni nan. Ina kwance wallahi. Ba na jin daɗi. Na rasa me ke damuna.
A'a, subhanallahi. Yanzu rashin lafiyar taka har ka kai haka baka gani?
Eh, da farko dai na ɗauka zazzaɓi ne. Amma kuma gashi yanzu har da ciwon kai, kuma ciwon kai mai zafi. Wayyo kaina. Wayyo kaina.
To ka je asibiti? To gaskiya ka dinga shan magungunanka akan lokaci. Insha Allahu za mu zo mu duba ka. Da ni da Halimatu ma za mu zo.
Yauwa, za ku zo? Ya dai kamata gaskiya.
Halimatu ma ta ce tana maka sannu. Ahan, Allah ya baka lafiya, sai mun zo.
To shi kenan.
Haka muka yi da ke zan je, ba inda zan je.
A matsayina da wadda ta isa ta ari bakinki ta ci miki albasa. Ke ba ma wannan ba. Mun riga mun gama magana da shi. Za mu je da ni da ke mu duba shi.
Kawai daga mutum baya da lafiya shikenan sai a kwasa jiki mu je. A gaskiya dai ba zan je ba.
To yaya, kin yi shiru zaki ɗin?
Shikenan to.